Madawaki, yanzu ka shiga ƙasan cikin anguwan ka yi kare. Eh, kai kare, ka yi bloquer ta.
Barka, barka, barka giwa. Ɗan sarki ne. Gafara.
Ya haƙuri mai martaba, na zo
Wannan na da.
Eh, za mu gafara na.
Je su rufe mana.
Ɗauke mu.
Baba.
Ana
Bonjour, honorable. Bonjour, welcome.
On est venu fêter avec vous.
Merci beaucoup, bonne arrivée. Bonne arrivée, merci beaucoup.
Na kai ƙaran babanka mai za ka mai shekara 3 ya rabu da magana. Na kai ƙaran ka wajen babanka. Ya aka kwana da kake wajen su.
Pardonner leurs fautes jour après jour. Allah est le plus grand. Glorifiez Allah donc matin et soir. À lui, toute la louange a fait sortir le vivant et du vivant, Allah fait sortir le mort. Et Allah redonne vie à la terre après sa mort. Et c'est ainsi que l'on vous fera sortir le jour de la résurrection. Allah est le plus grand. Gloire et pureté à celui qui redonne vie aux morts et qui donne la mort aux vivants. Gloire et pureté à celui qui fait vivre. Gloire à celui dont la connaissance s'étend sur toutes les choses. Serviteurs d'Allah, soyez reconnaissants envers Allah pour toutes les faveurs dont il vous a gratifiés. Remerciez-le de vivre ce grand jour. Implorez son secours tout en lui obéissant. Gardez à l'esprit que vous serez amenés devant Allah le jour où ni les biens, ni les enfants ne seront d'aucune sorte d'utilité. Serviteurs d'Allah, les enfants sont un don d'Allah pour leurs parents. Le simple fait de les voir fait plaisir aux yeux, ravit les yeux et remplit de joie l'âme. Les enfants constituent un parfum qui stimule la conscience, une fleur qui agrémente la vie. Ils sont le produit des sens, l'ornement et de la vie. Raison pour laquelle l'islam insiste sur leur éducation, leur perfection et leur guidée. Mettez du soin à leur enseigner la droiture. Le messager islamique Les parents sont récompensés proportionnellement à l'éducation qu'ils auront donnée à leurs enfants. Le messager d'Allah a dit que chaque chef de famille est un berger et à chaque berger, il sera demandé des comptes sur la manière dont il a conduit son troupeau. La responsabilité de la mauvaise éducation revient aux parents qui négligent et délaissent l'éducation de leurs enfants. Pourtant, éduquer ses enfants est un devoir religieux. Les enfants dont les parents ratent l'éducation à bas âge seront plus tard utiles, ni utiles à eux-mêmes, ni à leurs parents âgés. Le fait de négliger l'éducation de ses enfants ne détruit pas une vie seulement. Cela a des répercussions sur la vie des autres personnes. Dans le Saint-Coran, le verset 6 de la sourate Tahrim, Allah est gardé par des anges féroces et rigoureux qui ne désobéissent jamais à Allah, indépendamment du sexe de ces derniers. Bâtissez en eux une croyance bénéfique, une foi sincère. Cultivez en eux l'amour de Dieu et du messager d'Allah. Éloignez-les de la mauvaise compagnie, de ceux qui répandent le mal sur la terre. Il est impératif de rappeler ce que prescrit l'islam en matière d'éducation des enfants. Malheureusement, à cette situation, il est primordial que ces mesures soient prises afin de protéger leur nation. En effet, que deviendront ces enfants dans 20 ans et s'ils demeurent sans éducation? Les autorités se doivent d'agir de manière déterminée sur ce dossier. Les autorités des enfants dans leur terre natale. Il est temps d'agir pour le bien-être et le futur de ces enfants. Allah est le plus grand. Il est le jour est pour vous un grand jour. La fête qu'il accueille est une grande fête. Il est permis de manger en ce jour. Il vous est interdit de jeûner ce jour. C'est un jour qui clôture le mois, c'est un jour proclamé à
Une belle part dans l'au-delà et protège-nous du châtiment du feu de l'enfer. Salut et bénédiction d'Allah sur notre maître Mohammed et sa famille, ainsi que sur tous les autres prophètes et messagers.
الله أكبر، الله أكبر.
ومميت الأحياء. سبحان المدبر الآخرة والأولى، وسبحان من أحاط علمه بجميع الأشياء. فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى في هذا اليوم، تذكروا يا عباد الله أنكم قادمون على ربكم في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أيها الناس، أيها الناس، أيها الناس، إن يومكم هذا يوم عظيم وعيد كريم، أحل الله سبحانه وتعالى لكم فيه الطعام، وحرم عليكم فيه الثياب، وختم به شهر المحرم، وافتتح به شهور الحج ببيت الله المحرم، وهو يوم التسبيح والتحميد والتهليل والتعظيم والتمجيد. فسبحوا ربكم فيه وعظموه وتوبوا إليه واستغفروه. قال عليه أفضل الصلاة والسلام: اجتهدوا يوم الفطر في الصدقة وأعمال الخير والبر من الصلاة والزكاة والتسبيح والتهليل، فإنه يوم الذي يغفر الله سبحانه وتعالى فيه ذنوبكم ويستجيب دعاءكم وينظر إليكم برحمة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الواحد الأحد العليم الساتر الذي ليس لابتدائه أولا ولا لانتهائه آخرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس، أيها الناس، أيها الناس، يجب زكاة الفطر في هذا اليوم، فإنها سنة فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على كل صغير وكبير، ذكر وأنثى، حرا أو عبد من المسلمين، صاع على كل مسلم، وتؤدى من جل عيش أهل ذلك البلد من بر أو شعير أو سلة أو تمر أو زبيب أو لحم أو زرع أو أرز أو قط. ويخرج الرجل عن نفسه وعن كل مسلم تلزمه نفقته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. هو الحي لا إله إلا هو، فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. اللهم يا ربنا ويا إله الأولين والآخرين، يا قاضي الحاجات، تقبل منا يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وجلوسنا ودعائنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا ربي يا صمد، واغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وإخواننا وأزواجنا وأولادنا ولمن سبقونا بالإيمان، فاغفر لهما وارحمنا بعدهما يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا جميع ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا ولنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وآتنا وارزقنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بحق نبيك وحبيبك ورسولك النبي الأمي، وبسره وبسر سره وبسر جلالك وجمالك وكمالك، أن تفتح لنا جميعا في هذا اليوم العظيم، أن تفتح لنا جميعا أبواب الخير والبركة ورزقا واسعا مباركا يا رب العالمين. يا ربي ويا صمدي ويا علي ويا رحيم ويا عفو ويا كريم ويا جبار ويا متكبر. وقد دعوناك يا ربي بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تقضى حوائجنا في هذا اليوم، وأن تغفر لنا ذنوبنا، وأن تفتح لنا أبواب كل خير وكل شيء بيدك يا رب، وأنت خالق الدنيا وخالق كل شيء، وأنت الغني ونحن فقراء، وأنت الغني ونحن فقراء. استجبنا يا رب العالمين بحق سر النبي وبحقه وبحق حقه وبسر سره وبسر جلالك وجمالك يا رب العالمين. استجبنا بحرمة هذا اليوم يا رب العالمين، وأنت قاضي الحاجات ومجيب الدعوات. فإن لم يستجب لنا هذا اليوم هذا اليوم العظيم، فإن لم تستجب يا رب العالمين، فمن ذا الذي يستجيب لنا يا رب العالمين؟ فاغفر لنا من الذنوب والعصيان والآثام يا رب العالمين، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا كاشف الغم، يا فاتح الخير، يا فاتح الخير، استجب لنا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر من نصر الدين، وخالف من قال في بلاغه يا رب المسلمين، وانصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين، وانصرهم على أعدائك وأعدائك وأعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك جوامع الخير في هذا البقعة الطاهرة، في هذا اليوم العظيم. إنا نسألك جوامع الخير يا رب العالمين، وأن تصرف عنا الشر كله يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل كافر وفاسق وظالم وغادر ونعمة وزنديق وحسود، ومن شر كل ذئاب وعقرب وحية وسباع وسباع، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اشف الظالمين بالظالمين، أخرجنا بينهم سالمين غانمين في الدين غير مخمومين ولا محرومين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. صلوا وسلموا يا عباد الله على سر الأسرار، نور الأنوار، نور النور، وبدر البدور، محمد البشر لا كالبشر، بل هو خليفة بين البشر. صلوا وسلموا على صاحب القدر والسند، صاحب اللولاك الأولى، صاحب لواء الحمد، صاحب المقام المحمود، صاحب الشفاعة العظمى، محمد السر السر. صلوا وسلموا عليه. من ذا الذي ما صافحت ومن له صافحت، محمد الهادي الذي عليه جبريل حرت. صلوا وسلموا عليه كما أمركم بذلك ربكم رب العالمين بقوله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قولوا يا عباد الله: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمد وعلى آل محمد، كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا رب صل وسلم على سيدنا محمد بعدد قلوب القرآن وأقلام القرآن وحروف القرآن ومعاني القرآن وأسرار القرآن وأنوار القرآن وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم بخير.
Attention, sous-préfet. Attention, sous-préfet, ne frustrez pas madame.
Monsieur le Président, ça fait longtemps, hein, Monsieur le Président, ça fait longtemps. Mais je vois que vous êtes.
Cette fête était basée essentiellement sur l'éducation des enfants et ce qui est au centre des préoccupations actuelles de notre pays. La prière permet certainement des enfants qui vont en passant par le désert, et c'est question que les pouvoirs publics trouvent le moyen de ramener nos enfants sur place et que nous essayons d'éduquer nos enfants afin qu'il y ait pour leur bonheur au Cameroun au lieu de s'expatrier. Et ça, ça va droit au cœur à tous les Camerounais. Merci. Et c'est ce que le Yaoundé 2.
Takawarka lafiya toron giwa. Masallacin kura mai tarin ƙashishuwa. Sarki ya ji ka ya amsa. Takawarka lafiya.
Zama lafiya. A gaishe ka zaki, ikon Allah sai kallo.
Kuka a bari gaban haushi. Allah. Ina gwanin wani ganawa.
Mai dubun nasara, mai dala'ilu kairati.
Ina gwanin wani ganawa. Allah shi riƙa maka ɗan marayan zaki.
Ilmu inda lahi.
Allah shi riƙa maka ɗan marayan zaki.
Taka daidai, taka lafiya, mai martaba jikan mai martaba.
Takawarka lafiya.
Lafiya mai mulki da kayan mulki. Zaman ka daidai, zaman ka lafiya laulami.
Barka da sallah dattijo. Barka da sallah dattijo.
Magajin Usmanu.
Barka da sallah dattijo. Takawarka lafiya.
Ɗan mai nasara jikan mai nasara, ɗan mai martaba jikan mai martaba, ɗan mai mulki mai kayan mulki.
Gaba salamun baya salamun. Allah.
Zaman ka daidai, zama lafiya.
Gaba salamun baya salamun.
Lafiya Lamido ya da farin sarki. Ya gode. Bature ikon Allah sai kallo.
Ina gwanin wani ganawa ba.
Taka daidai ya kariya tuwonka. Allah shi ma yadda ka gaisuwa duniya wa lahira dattijo.
Barka da sallah dattijo. Allah shi riƙa maka mai Hausa wakka ba.
Dattijo mutumin kirki. Dattijo mutumin kirki.
C'est ça que je dis que
Ya muni sarkin adon sarakuna.
Sarkin zango a buɗe hanya.
Gargamu wankan ƙarfe a sa ka ba zama a sa ka ba tashi.
Takawarka lafiya.
Kurma ya ruga da gudu, kai ma bishi ya gani.
A gaskiya.
Takawarka lafiya.
Garba!
Takawarka lafiya.
Kai, ate, muke gashin mutane tsakiya ko
Takawarka lafiya. Gyara kintsi da kyau. Hawa lafiya. Sauka lafiya dattijo.
Yayi Baba Sanda. Yayi Baba Sanda.
Yayi mai nasara, yayi mai mulki da kayan mulki.
A gaishe ka Ɗawisu gwanin ado. A gaishe ka Ɗawisu gwanin ado.
Godiya nake.
Ka ji da dumus kai.
Godiya nake.
Dumus.
Kai.
Fada fa'ida inda ka'ida, in babu ka'ida fada gidan bankashi.
Kowa ya nemi wuri ya zauna, a zo a yi gaisuwa ɗaya bayan ɗaya. Fada fa'ida.
Abokina.
Fada fa'ida. Giwa mai taron nama, ɗan Amadu jikan Sale. Za a zo a yi gaisuwa ɗaya bayan ɗaya.
Ɗawisu sarkin ado. Ɗawisu mai shiga da kamala.
Ka ji yadda ake yi.
Shigar ka lafiya, fitar ka lafiya. Kurkin kunnuwa ana tura hannu, magajin Mallam Amadu.
Ina Bello yake?
Mahaukaci, Allah wallahi.
Mai aska magajin Aska magajin Tanko.
Wani bushiya mallam na gani ya danna goshi a ƙasa.
Ga giwa ga 'ya'yanta. Ɗan Amadu jikan Sale. Uban mara uba ɗan Amadu. Uban mara uba ɗan Amadu. Za a zo a yi gaisuwa.
Amadu, Baba, za a fara.
Za a zo a yi gaisuwa ɗaya bayan ɗaya.
Gaisuwa.
Bismillah, sarkin fada zai zo ya gaisuwa.
A samu sarkin fada tambari zai je.
Tambari ya zo a sa kiɗa.
Sarki ya amsa. Sarkin fada sarki ya amsa. Alƙali Mani, duniya manta sabo, a ɗaure mai gaskiya da mara gaskiya ya ji tsoro. Alƙali Mani.
Yayi suba.
Yayi.
Wallahi yayi.
A gaishe ka mai zango. A gaishe ka sarkin zango mai sarki. A gaishe ka sarkin zango mai sarki.
A gaishe ka mai zango.
A gaishe ka mai zango. A gaishe ka mai zango. Sarkin zango mai sarki.
Yayi.
Kai waye ce da kai ba kai mu ce da shi ba shi ba ne, ubangijin mu guda ne. Alƙur'ani mai kwanan gaskiya magajin Malam Ahmadu. A ja da kai ba daɗi. Mugun magangari sai kura, akuya gangara wuyan ki ya karye ya durun wa. Kowa ja da kai da mu magajin Malam Ahmadu. In an ja da kai da mu aka ja. Kowa ta ba ka to mu ya taɓa. Kowa ta ba ka to mu ya taɓa baba.
Sarkin Musulmin Yawunde.
Ah!
Hawa.
Sarkin hawa mutan Yawunde. Hawa. Sarkin hawa mutan Yawunde. Ko sun kiya. Yaro da kuɗi abokin tafiyan manya. Sarkin hawa Allah ya baya.
Lallai.
Sarkin hawa na Ahmadu dan Usman.
Sarkin hawan Yawunde.
Kuma angon gobe.
To jama'a, salamu alaikum. Salamu alaikum. To baki daga magana daga bakin mai martaba Sarki Alhaji Usmanu Ahmadu Mai Koko, sarkin musulman Yawunde karanta kaf, kowa a bayan shi yake. Ya ce saboda irin ƙoƙari da jajircewa da nuna sanin ya kamata da wannan yaro Bakanje yake yi a fada, ya ce ya bashi sarkin hawa.
Muna godiya.
Ya ce ya bashi sarkin hawa.
Muna godiya.
Ya bashi sarkin hawa. Aka ce sai ya nemi ranar da zai zo ya kawo ainihin.
Abubakar na yi maka godiya. Wannan sarauta.
Yana godiya.
Allah mu aka yi mawa. Mu aka yi mawa.
Muna roƙon alfarma. Don Allah muna roƙon alfarma sarki. Muna son za mu fita mu layi a can sarki, a buga mana min dumban zagayen nan ko na minti 5 sarki. Ya yi mana guntu.
Allah kare ka da shehu.
Je huta su cika moton nan a Salati 10 ga Annabi.
A karbi addu'a.
Yarima Mawa, barka da zuwa. Yarima Mawa, barka da zuwa. Gatan sarki, gatan sarki Usmanu. Yarima Mawa, barka da zuwa.
Amin.
A daɗe ana yi sai gaskiya.
Amin.
A daɗe ana yi sai gaskiya.
Babba, moton nan ko ya zai bi ta fada. Da moton nan za ku shiga.
Amin.
Amin.
Amin. Ya Hayyu ya
Amin ya Rabbi. Amin.
Wallahi.
Amin.
Wallahi.
سلام على
Allah ya kiyaye mana kai, a gyara maza, a gyara mata. A gyara maza, a gyara mata.
Ya sunanka? Salisu Awal.
To, wa za ka yi wa barka da sallah?
Uwana.
Da wa?
Da iyayena. Babana.
Kai kuma ya sunanka?
Abubakar Siddiq.
To, wa za ka yi wa barka da sallah?
Iyayena su duka.
Wa da wa?
Da iyayena Alhaji da iyayena Abu Aska.
Ina za ka? Duk jama'an musulmai ne mu barka da sallah.
Ya sunanki?
Ni Nana Khadija.
Ha?
Nana Khadija.
Nana Khadija, wa da wa za ki wa barka da sallah?
Ni zan yi wa barka da sallah uwana, babana da shugaban ƙasa da sarki da kowa da mutane. Sunana Nana Firdausi, zan yi barka da uwana da babana da shugaban ƙasa da sarki da ƙannaina da yannaina da kawunaina da su tantina.
To, wa za ki wa barka da sallah?
Lalle kana da mota mai kyau. Na sha aradu ka birge ni. Kai ni mazan gwada ni ka roƙo. Kwaro gigara ka raga mai. Mai ba da Faransa mu ne. Kuɗi nasara na shi kaban ni. Abin da bai da rai ba. Ba za ya dawo ya da rai ba. Na san diya maza da yawa na. Na san diya maza da yawa na.
Ka ga mai kwamsa.
Iya sarakuna zuga su.
Ka ga mai kwamsa.
Wa za ki wa barka da sallah?
Ina yi wa uwana da babana barka da sallah. Abada mai wada. Hafsa Adama da Umaru.
Sallah lafiya ko? To, barka mu, Allah ya maimaita mana.
Yawwa.
Allah maimaita mana.
Jama'an musulmai na duk Kamaru gaba ɗai, ba sai wane da wane ba, mune ma kowa barka da sallah. Muna fatan kuma ƙasa ta zamana lafiya. Allah ya ba masu ƙasan kuma iko riƙa mu kuma. Ubangiji kuma sallah duk musulmai na Kamaru duka, na duniya ma duka.
Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa kun yi sallah lafiya. To barka dai, muna muku barka suna kuma. Alhamdulillah.
C'est moi, Aïcha.
Muna nan, sunana Mubarak, yau ne barkar sallah, ƙaramin sallah, mun sauko daga sallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ne sunana Muhammadu. Yau ne sallah, Allah ya maimaita mana.
Kenan ba da garara ni kusan motsa ta.
Sarki na zaune, komai za mu iya yi.
Nisa ku yi.
Ya yi nisa?
Nisa, eh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna murna, muna farin ciki, barka da sallah. Allah ya kai mu sallah lafiya, alhamdulillah, Allah ya maimaita mana. Addinin da muka yi kuma Allah ya karɓa. Ina ma duka yan uwa da musulmai barka da sallah, Allah ya maimaita mana. Masha Allah.
Muna murna, muna farin ciki da Allah ya kawo mu wannan shekara har a yau. Na ma duk masoya barka da sallah.
Allah ya maimaita mana.
Amin.
Sallah da masoyina da iyayena, duk wanda suka sani, barka da sallah, Allah ya maimaita mana.
An hana ni barka da sallah, an ce ban da.
Wa za ki wa barka?
Da
To, da wa kuma?
Famina da
To, ke kuma?
Émission.
Émission wa da wa?
Famina da ƙawaye.
Ba ki da ƙawa special?
Ina da shi.
Wa?
Ga ta nan.
Ke kenan. Ina mata barkar sallah.
Barka da sallah, barka da sallah.
Ya sunanki?
Faɗi sunanki. Sunanki Habi.
Sunana Rauda. Hamida. Nusaiba.
To, wa za ku yi wa barkar sallah?
Za mu je gurin babanmu.
To, wa ya sunan babanku?
Hajiya Laila.
To, da wa kuma za ku yi wa barkar sallah?
Gurin Hajiya Baba.
Da wa kuma?
Gurin Larai.
To, su kaɗai za ku yi wa barkar sallah?
Da Baba Kande.
Da Baban Kande. To, a wani anguwa kuke?
A Total École de Police.
To, ku gaishe da mutanen École de Police.
To, Za su ji.
Total École de Police.